Da taken ƙasar Nijar ne aka fara babban taron wasan gargajiya da kafar talabijin ta ƙasar Nijar RTN ta shirya da ya wakana a daren jiya a birnin Agadez. Albarkacin cikon shekaru 3 da kama mulkin gwamnatin sojin Nijar a ƙarƙashin jagorancin hukumar ceton ƙasa, wato CNSP ko Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie. A wajen taron an yi ta bayyana irin al'adun gargajiya tare da bayar da dama da dukkanin gungun ƙungiyoyi na su bayyana ra'ayinsu game da shekaru 3 na cikon mulkin sojin Nijar. Da yake magana da sunan sarakan gargajiya, sannan wakilin mai martaba sarkin Agadas ya bayyana irin nasarorin da aka samu a cikin wannan mulki.
Sarakunan gargajiya tun da suka ga wannan tahiyar tasu ta kama hanya, sai suka ce to, wannan ya kamata a kama musu. Dare ba rana suna bi unguwa-unguwa, gari-gari, suna waye mutane kai bisa ga tahiyar da ƙasar mu take ciki. Wannan sabuwar tahiya, kowa sai sabbin takalmi domin ƙasar mu ta ci gaba. Alhali wannan refondation na Agadas mun yi nisa cikinta, sai mu ce wadda ke jagoranci ma nan jiha, Allah ya saka musu da alheri. Kuma ba fasa ba za a yi, insha Allah saraki da malamanmu za su iyaka ƙoƙarinsu domin wannan ta ya tabbata. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri.
Su ma dai iyayen gida, wato mata, ba a bar su a baya ba, sun bayyana irin yadda aka samu nasarori a cikin wannan mulki, tare kuma da miƙa kukansu ga hukumomin jiha akan irin matsalolin da ke damar al'umma.
Ana ma mata shi formation Atelier, mata na farrasa abubuwa iri-iri bisa harkar agroalimentaire da kiwo duka, alhamdulillah. Yanzu sai hanya. Muna roƙo, Monsieur le Gouverneur, ku kai kukanmu wajen babanmu Cani. Hanya ta RTA Arlit Agadez Tawa, muna bara don Allah a taimaka a gyara mana wannan hanya. Sai kuma zance na gwamnati ya taimaka ya aiko mutane su sa ido, saboda gwamnati ya hiddo shinkafa, masha Allah, a saida ta cikin prix mai rahusa, gas mai rahusa. To amma a aiko waɗanda za su sa ido, saboda duk waɗanda abubuwan fa da gwamnati ya sauƙaƙa ma talakawan shi, akwai masu wuce gona da iri, ba su sai da ta akan yadda aka ce, ba su sai da gas akan yadda aka ce. To wannan kukan dai ne muka kawo, amma mun gode ma Allah, mun gode ba ga gwamnati da ya hidda mu cikin yaya za mu yi. Can siminti shi ma a diba mana kakin shi.
Ashiru Alhaji Mutari, Bakan Damiya TV.